Ai ni a sani na abin da muka karanta na littafin Shehu Ahmad Tijjani, Shehi Malam Al'alawi shine cikakken batijjani. Ku su khalaf kusa ku ga zama ƴaƴan malam ne da kun ki halin malam. Fa khalafa min ba'di khalifun adaa'u as-salata wattabu ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Fa khalafa min ba'di khalifun warisul kitaba ya'khuduna arda hadha al-adna. Kun zama mummunayen, mun zama waɗanda kuke, kun zama ƴaƴan malam, ku halin malam. To amma a taƙaice ta bisa bi ni'matin lahi, wannan littafin Shehu Ahmad Tijjani ne rahimahullahu ta'ala, wanda aka fi sani da Irshadatu Rabbaniyya bil Futuhat al-Ilahiyya min Faid al-Hadrat al-Ahmadiyya at-Tijaniya, wanda yayi talqinin ta shi wanda aka lakana shine Aliyu Harazim Al-Barada Al-Fasi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu a shekara ta 1230 bayan hijira Annabi. Shehu Ahmad Tijjani ko an haife shi a 1150 rahimahullahu ta'ala. Sharif al-Asali kenan. Shehu Ahmad Tijjani mutumin kirki ne, sufi ne na gaske, kuma Shariful Asali kenan. Lalle wannan ba ku kwanto akan wannan, mutumin kirki ne, masoyin ƴaƴan Annabi lalle. Dan a cikin waliyai kafin ka samu kamar Shehu Ahmad Tijjani zaka daɗe, mutum ne managarci, ba ku kwanto akan wannan. Wannan littafi ne da ya talqinin sa wa ɗalibin sa wanda aka fi sani da Aliyu Harazim Al-Fasi Al-Barada, wanda shi aka lakana masa littafin Jawahirul Ma'ani. Ya duba cikin wannan littafin da ya shehin Hamziya ta dusa mini matala, wannan littafin har koɗewa ya a hannuna tun ina shekara 13 na sauke shi a gaban malami. An turo min wata magana da yaron nan Abul Fatihi na Bauchi da ya dangane da abin da ya shafi Sharif Malam Al'alawi da wani Sharif Muhammad da yake can Zaria, yana ta surutai a kansu. Waɗannan surutai da yake yi maganganu da waɗanda suke marasa daɗi da bankaura a cikinsu. Ya sani na irin su Sharif Malam Al'alawi da irin su shi Muhammad Sharif, irin su Malam Shamuil Gama ɗin nan, dukkanin su zaka ji ba su da ya katar da su suna mai da martani ko wani raddi. Zaka same su kawai kira suke zuwa ga Allah, suna kira zuwa ga Allah, ga manzon Allah, ga 'ya'yan Annabi. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Amma kawai sai na ji ya diran musu yana maganganu na jahilci. Da an samu daga cikin ƴan uwan nasa ma waɗanda suka masa nasiha, akwai irin su Malam Mustapha wanda aka fi sani da mai baruta, akwai irin su marubutan su ma a social media irin su Shammar ɗin nan, akwai da dama dai daga cikin ƴan uwansu ƴan faira ma duk sun masa nasoshi masu tarin yawa, sun masa nasihohi masu tarin yawa. Magana shi mutum ne wanda Allah ya halicce shi dan bankaura ne kawai, bai iya komai ba sai bankawar. Ba ka taba ganin sa yana tattauna akan matsala ta ilimi, sai wauta da shashanci. Su kamar da suke cewa izana da qasafihu fala tujibhu fa khairun min ijabati as-sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khayyaltahu khamada yamut. Idan wawa idan yayi magana kaka amsa masa, mafi alkhairi da ka amsa masa shine kai shiru. To amma nan ban kaurar da ya ga baki ɗaya dukkanin ƴan uwan nasa ba luzara abokan gwamawar tasa duk sun fi shi gwada tattauna magana ta ilimi, da karantun nasu bai wuce wanda za a dan shafa ba, irin su shi Munir Goza, irin su shi Nasiru Ado Musa ɗin nan, irin su shi Junaidu, hatta irin su shi Madatai ɗin nan, duk sun fi shi gwada su tattauna akan ilimi. Amma shi bai iya kuma ba sai bankaura da hayaniya da surutan banza da soki burutsu, ɓangaren da kwata-kwata la mahalla lahu min al-i'rab. Kawai maganganu ne na shashanci da yake. Yanzu kwanaki haka na ji shi yana magana, mun kama gola ta Ibnu Taymiyyah, mun kama gola ta Ibnu Taymiyyah, mun matsa. Yanzu dan Allah ɗalibin ilimi ya dinga irin waɗannan kalmomi na alfashi. Ni ɗin nan yanzu kwanaki aka saka tankiya da shi da Lawan Triumph. Lawan Triumph yayi magana akan summastawa ala al-arsh, yayi maganganu waɗanda suke magana ta gaskiya ba tauhidi ya kawo ba, nasibanci ya kawo da tajsimi. Amma da ya zo ya mai da martani, maimakon ya mai da abin a cikin ilimi ya mai da martani, kawai sai muka ji shi, ni ɗin nan da kake gani na turaren barkono ne da idan ka shaƙi ni sai ka yi atishawa, ni ɗin nan kotar gatari ne da idan ka haɗe ni ba za ka iya haɗewa. Kawai ya zo kuma yana maganganu akan Alƙasim ɗin nan hutu, kawai sai muka ji shi yana cewa lallai dokta professor ya kira ni sai ke cewa ni ɗin nan da kake gani kamar wuta nake haka ba a taka ni. Maganganu irin na bankawara, maganganu na rashin ilimi. Kuma wannan maganganun da kake cewa na cewa ka kama golatin Ibn Taymiyya ka matsa, yana nuni zuwa ga tarbiyyar da aka baka. Kai fa ma yakunu murabbi yakunu murabba. Duk yadda abin tarbiyya ya zama, ya zama ne saboda abin da wanda ya masa tarbiyya. Ko ya mai tarbiyya yake, idan ya tarbiyyanta abu sai ta zama irin tasa. Ban yusha'abahu fa ma zalama, wanda ya kama da babansa bai zalunci ba. Saboda haka wannan kana nuna tarbiyyar gidanku kenan. Wannan kana nuna tarbiyyar gidanku ne ta maganganu na rashin ilimi da jahilci. To amma maganganun da yi ga baki ɗaya zan bayar masa da martani a takaici. Yana magana akan cewa wai Sharif Mala Al'alawi ya zo da shi an ce a cikin Tijjaniya.
Saboda haka ya kore shi, shi ba dan Tijjaniya ba ne. Ai ni a sani na abinda muka karanta na littafin Shehu Ahmad Tijjani, Shehi Malam Al'alawi shine cikakken batijjani. Ku su'ul khalaf kusa ku ga zama ƴaƴan malam ne da kun ki halin malam. Fa khalafa min ba'di khalifun adaa'u as-salata wattabu ash-shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Fa khalafa min ba'di khalifun warisul kitaba ya'khuduna arda hadha al-adna. Kun zama mummunayen, mun zama waɗanda kuke, kun zama ƴaƴan malam, ku halin malam. To amma a taƙaice ta bisa bi ni'matin lahi, wannan littafin Shehu Ahmad Tijjani ne rahimahullahu ta'ala, wanda aka fi sani da Irshadatu Rabbaniya bil Futuhat al-Ilahiyya min Faid al-Hadrat al-Ahmadiyya at-Tijjaniya, wanda yayi talqinin ta shi wanda aka lakana shine Aliyu Harazim Al-Barada Al-Fasi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu a shekara ta 1230 bayan hijira Annabi. Shehu Ahmad Tijjani ko an haife shi a 1150 rahimahullahu ta'ala. Shariful asali kenan. Shehu Ahmad Tijjani mutumin kirki ne, sufi ne na gaske, kuma shariful asali kenan. Lalle wannan ba ku kwanto akan wannan, mutumin kirki ne, masoyin ƴaƴan Annabi lalle. Dan a cikin waliyai kafin ka samu kamar Shehu Ahmad Tijjani zaka daɗe, mutum ne managarci, ba ku kwanto akan wannan. Wannan littafi ne da ya talqinin sa wa ɗalibinsa wanda aka fi sani da Aliyu Harazim Alfasi Albarada, wanda shi aka laƙana masa littafin Jawahirul Ma'ani. Ya duba cikin wannan littafin da ya shehin Hamziya ta dusa bini matala, wannan littafin har koɗewa ya a hannuna tun ina shekara 13 na sauke shi a gaban malami. Yana daga cikin shurahu da na bayan su na littafin Hamziya ta Shehu Muhammad bin Sa'id al-Busiri rahimahullah. Kaga shi na hayya ko ballan sa ya faɗi. To ki koma in bai sani ba, gashi nan tun daga shafi na 121 zuwa shafi na 122, gashi nan zan karanta. In ya so waɗannan maganganun da zan karanta a tabbatar mana shin Shehu Ahmad Tijjani ya faɗe su ko bai faɗe su ba. Shin wannan littafin an yadda an laƙano shi ne daga wajen Shehu Ahmad Tijjani, Shehu Ali Harazima ya laƙanto shi daga wajen su ko bai laƙanto shi ba? In ƙarya ne ga abin da ke cikin littafi. Shehu Ahmad Tijjani da ya zo faɗin Shehu Busiri da yake cewa bin shahidaini laysa yunsi yaqafu masabaihi ma wala karbala'u ma ra'a bi ma zimama qamar usun wa qad kana ahadaka ru'asa'u أفضل الود والحفيظة في القربى وأبدى الدباب حنا بقاء وقست منهم قلوب على من بقت الأرض فقدهم والسماء فابجهم ما استطاعت إن قليلا في عزيم من المصاب البخاء كل يوم وكل يوم وكل أرض لكربي منهم كربلاء وعاشوراء. Shehu Busiri ya kawo wannan abiyatu kan abinda Shehu Busiri yake cewa bin shahidai ina tawassali da waɗanda aka yi musu shahada su bi Al-Hasan da Husaini. Laysa yunsini qaf, wanda qafu ba zai mantu gare ni ba, musabai ma cikin abin da ya same su, wala Karbala, ko abin da ya samu wannan babban shahidi a Karbala. Yace ma ra'a fihi ma zimamaka mar'usun, waɗanda ake shugabanta su ne mar'usun, bisu kiyaye alƙawarin su, bisu kiyaye maka alƙawari ba ya Rasulullahi da kace ka ban mana ƴaƴanka. Wa qad kana ahadaka ru'asa'u aw ru'asa'u shugabanni, wa qad kana ahadaka sun ha'inci alƙawarin ka da kai wa al'umma. Abdulul wudda sun canja soyayya, wal hafizata da kiyayewa fil qurba a cikin makusanta Annabi da Allah ya ce qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Wa abdad babu hannafiqa, wa ramin da man kerange shine ramin da mu ya bayyanta da damansa, ma'ana maimakon ramin ya ɓoye kamar yadda Annabi ya ce, sai suka bullutso da shi, ma'ana ba su kiyaye alƙawarin. Wa qasat minhum qulubu, zukatansu wasu zukata sun kekeshe alaman bakatil ardu faqadahum was sama'u, a bisa waɗanda ƙasa sai da ta kuka bisa ga rashin sa, ta sama sai da ta kuka a kansu. Yace fabkihim, yi kuka masada'atu gurgudan abin da zaka yi. Ina waɗanda suke cewa ranar kashe Al-Husaini ba za a yi kuka ba, ga Shehu Busi yana cewa fabkihim, Shehu Ahmad Tijjani yana talqini kan wannan magana. To abin da nake so in kawo a nan sai ke cewa kullu yawmin, kowace rana ne a wajena, kulla yawmin kowace rana Ashura ce, wa kulla ardin likarbi, kowace ƙasa saboda bakin cikin da nake ji Karbala ce a wajena. To mu duba wannan abin da Shehu Busiri, Shehu Ahmad Tijjani yake cewa. Shehu Ahmad Tijjani yake cewa wannan baitin da Shehu Busiri yake cewa min shahidaini laysa yunsini wa albaitu, ya ce ka karanta baiti har ƙarshe. Ashara bi hada, yana ishara da wannan maganar tasa ta Shehu Busiri ila annahuma maqtulani, waɗannan su biyu ababan karkashewa ne guda biyu, Alhassan da Hussein ma'an tare. Amma Alhassan, Shehu Ahmadu Tijjani ya ce amma Alhassan jiran kana cewa ƙarya ne, sai dai ai bayanin a su ƴaƴan Annabi kada a ƙi maka san su, Kada a ƙi waɗanda suka cutar da su. Ga abin da Shehu Ahmad Tijjani yake cewa faqatalahu Yazid bin Muawiyata, Yazid dan Muawiya shi ya kashe shi. Wa zalika, wannan ko kisan da yayi masa, annahu ba'asa ila zawjatihi, cewa ya aika zuwa ga matarsa, in saqathu summan, in ta shayantar da shi dafi, qatilan, mai kisa, ataha mi'ata alfin, zai bata dirhami, zai bada dinari afwan 100,000. Fasaqathu summan qatilan, ta shayantar da shi dafi mai kisa, alaiha wa alaihi la'anatullahi, akanta da akansa shi Yazid tsinuwa Allah ta tabbata gare su. Ga abin da Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa, ya tsinuwa makasan su, ita duk wanda ya kan matar da Yazidu Allah ya tsine musu gaba ɗaya. Kuma anan hakika da nake so in ƙara a gurguje, wannan kisan da aka yi ba Yazidu da ya shi, hakikanin babansa ne ya shi. Tabbacin haka ai mun sani Imamu Hassan a wata shekara ya rasu, a shekara ta 50 bayan hijira annabi. Muawiya a shekara nawa ya rasu? Ya mutu a shekara ta 60 bayan hijira annabi. Yazid a shekara ta 60 ya hau. Al-Hasanu ya rasa a shekara ta 50. Tsakanin hawansa da tsakanin rasuwarsa shekara nawa? Shekara 10. To kaga ashe Muawiya ne akai. To idan ya zama cewa za a yi mata alƙawarin, tunda akwai ƙarin cewa ya yi mata alƙawarin za ki zama ke ce nan Fulani, to wace wane ne wanda yake a matsayin matarsa za ta zama Fulani a lokacin? Kaga Muawiya, hakikanin wanda ya wannan aikin Muawiya. Kuma inda ja ina jiran wanda zai ja, duk wanda ya ja zan fara mai kai cikin minti guda, domin littafai kuwa mun ja layi ba adadi. Muawiya shi wannan aiki ba gudu ba ja da baya, shi ya aika da zuma ya sha ya zarantar da kayan cikinsa. Saboda dan tabbacin haka ai waɗanda ai aka kashe din suna da yawa da zuma. Ga dan Khalid ibn Walid, ai da zuma da aka kashe dukkaninsu suna nan a rubuce. Ɗaya kenan ko. Sai ce fa hadha shahidul awwal. Shi wa Ahmad Tijani ce wannan shine shahidi na farko. Wa shahidu sani, shahidi na biyu shine as-sayyidu as-sayyid al-Husayn. Ce shahidi na biyu shine sayyidina Husayn. Yace kutila bi taffi ko bi taffa ko bi taffi zai fi kyau. An kashe shi a nan a daf. Ina ne daf? Tace min Karbala, daga Karbala, anan Karbala take. Wa huwa makanun mashhurun, yace wani bagire ne sananne bi sahilil Furati, anan gaba Furati, min na'ihatil Iraqi, anan ɓangaren Iraqi. Wa hunaka qutila, yace anan ne aka kashe shi fi khams fi kamsi mi'atin radiyallahu anhu, a cikin mutane 500 Allah ya kara masa yadda. Wa ardahu fihim salasatu wa samanuna, yace a cikin su akwai 83 min Bani Hashim, minhum 17 min auladi Aliyin radiyallahu anhu, akwai kuma 17 daga 'ya'yan Sayyidi Ali. Wal qadiyatu mashhuratun, so Ahmad Tijani ce wannan qadiya sananniya ce, la nutilu bi dhikriha, ba za mu tsawaita ba wajen ambatarta. Wa qafu, ita qafu huwa makanun khasun, wani bagire da yake bantacce bi Karbala, anan Karbala fiye anan qutila radiyallahu anhu, aka kashe shi, Allah ya kara masa yadda. Qatalahu askaru Yazida, yace rundunar Yazida ne suka kashe shi. Ami wanda ya kashe shi sai ya ce amiruhu Ubaidullahi bin Ziyad, shine sarkinsa, gwamnansa na garin Basra a lokacin a ƙara masa ma da Kufa, shi ya kashe shi, Ubaidullahi bin Ziyad. Yace huwa alladhi ba'asa al-jaysh ila al-Husayn, shi ya aika runduna zuwa ga Husayn li yuqatiluhu, dan su yaƙe shi. Yace qatalahu Shamru bin Ziljawshin, yace Shamru bin Ziljawshin shi ya kashe shi, shi yayi masa musula ya kashe Imam al-Husayn. Yace alaihi ma su biyu ɗin la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina, yace a gare su Allah ya tsinuwa gare su da ta mala'iku da mutane gabaki ɗaya. Imam al-Husaini gashi kana cewa Shehu wannan Shehu Ahmad Tijani bai gina ɗariƙarsa kan wannan ba, ga abin da Shehu Ahmad Tijani gina ɗariƙarsa kan cewa waɗannan da suka yi wannan aiki, ga duk wanda ya sababta wannan aiki tsinuwa Allah ce gare shi. Wannan kaɗan na jama'a ba adadi, amma muna jiran abin da zai faɗa. Kuma abin da muke jiran ka da shi duk mun yadda, mun san zai zo zai zage zage, zai zo zai hau ƙarshe ni ma a ce an kama gola kenan, na san duk za a faɗa. Mun kama golakensa, mun maza, mun wane ne, mun waya, mun ɗauko sanda mun maka masa, mun ya je shi, mun sa kota abin da duk ka gama wannan minti, din na baka minti 10 duk kai wannan ka zage ni sarranka da uhum yasubuni falillahi dawrun bai subu man aula bi sabbi nafsi. Naji duk ka zage ni, mun baka minti 10, in ka gama zagin tas ko minti 15, to dan Allah ka taimaka a mintin ƙarshe A mintin ƙarshe na minti 10 ka ba mu amsar wannan. Shin wannan maganganun akwai su a maganganun shi wa Ahmad Tijjani ko babu? Ƙarya ne? Ka tabbatar min da wannan, saboda shi ɗan bankaura ne. Ina jiran abin da zai faɗa, bayan kuma ya faɗa za mu ƙara maimai. Kuma daga yanzu raddi yanzu aka fara shi. Duk ran da ya ƙara taɓa wani, ba shehu Malam Sharif Malam Al'alawi ba, wallahi duk wani wanda muka san yana wala'i ga Ali Baiti, wallahi yaran nan ya ƙara taɓa shi sai mun fito sai mun masa sukari. Duk wanda muka san yana wala'i ga, ba iyaka Maulana Amirul Wa'izi na Sheikh Malam Jabbar ba, iyaka shi, duk wani wanda muka san yana wala'i ga 'ya'yan Annabi, wallahi al'azim yaran nan ya fito ya taɓa shi, wallahi sai mun mai sukali, ba gudu ba ja da bai. Wannan shi. Amma ni kiran da nake yi, musamman Malam Konni, ne masa nasiha, ikiyayi taba shi wa Ahmad Tijjani. In suka yi muku, kun san wanda za ku taɓa. Ai da akwai waɗanda suke gani su ne mafi kima, ai akwai waɗanda su suka zo su ƙwace Tijjaniya ma gaba ki, ku taɓa su, yawa ku taɓa su, amma kada a taɓa shi wa Ahmad Tijjani. Shi wa Ahmad Tijjani waliyin Allah ne. Shi wa Ahmad Tijjani da zai dawo yau da kafa zai tawo, wallahi da zuwa zai sa mana albarka, ya ce lalle aikin da kuke yi shi muke buƙata. Zuwa Ahmad Tijjani ya gina ɗariƙarsa kan kitabu was sunnati rasulillahi wa hubba ahli baiti. Dan shi yake faɗa, yace duk abin da aka ce na faɗa, ku taimake ni, ku agaze ni, fa bizinuhu fa zinuhu bi mizanin shari'a, ku auna shi da mizanin shari'a, wa ma wafaqa fa kuzu, wa ma khalafa fatruku. Abin da daidai da Alqur'ani da sunna Annabi karɓa, abin da isa ba ku aje. Shi wa Tijani ya baranta da su, shi wa Tijani ba shi ba su. Saboda haka anan nake kira ga su ma 'yan izala, ku kiyayi wannan. Shi wa Tijani cikakken masoyin Annabi.